Bahaushe ya ce rikicin duniya da mere ake yi. Mutumin nan da ya jagoranci zanga-zangar EndSARS, Omoyele Sowore, ya ce ba gudu ba ja da baya a ƙudurinsu na gudanar da zanga-zanga daga birnin tarayya Abuja. Wani martani kenan da ya mayar ga Nyesom Wike. Sai da kuma wannan na zuwa ne a gabar da rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta amince a gudanar da waccan zanga-zanga da matasan ke shirin aiwatarwa a ranar 1 ga watan Agustan wannan shekara. Amma dai akwai wasu tsauraran matakai guda uku da rundunar ta ce sai an cika su gabanin shiga waccan da'ira.
Rayuwa kamar lokacin da ɗa ne yake shan nono aka yaye shi. Lokacin da aka yaye shi ana samun rigima tsakanin uwa da ɗa domin ya saba da nono. A yi haƙuri, nan gaba kaɗan za a ga canje-canje cikin wannan shawari.
2027 da yadda Allah, idan Allah ya sa muna raye, mu yanke wa jam'iyyar APC hukunci, mu dawo da su gida.
Ahalin jam'iyyar PDP a Kano sun fara mayar da martani tun bayan rabuwar kai da aka samu tsakanin jagororin jam'iyyar.
Ibrahim Little, kai ne ka ce duk akwati a jihar Kano a zaɓen da aka yi 2023 kana da mutum 35 biyar. Da aka zo zaɓen mun ga mutum bibi ma irin naka. Aminu, halin nan tintini muke ta so ka ja girman ka. Malami ne maka bibiya amma ba ka gani ka kudunduno ɗanka so kuke a yi jam'iyya, shugabanci naka, ɗan takara naka.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja na Hikima Rediyo da yake muhawara da tattaunawa kan abin da ya shafi da'irar siyasar wannan ƙasa. Bayan jerin gwanan zama da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi da wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a ƙasar nan kan daƙile yunkurin matasa na fita zanga-zangar tsadar rayuwa a ranar 1 ga watan Agusta. Yanzu haka dai tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar AAC, wato da Omoyele Sowore, ya ayyana ba gudu ba ja da baya cewar za a fara gudanar da waccan zanga-zanga a babban birnin tarayya Abuja. Sowore a cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X a wannan rana ta Juma'a ya nuna takaicinsa kan matakin da Nyesom Wike ya ɗauka na cewar a wannan rana da suka shirya gudanar da zanga-zangar akwai taro na karrama sarakunan gargajiya na birnin Abuja, abin da yake ganin akwai sake a ciki. Wannan na zuwa ne a gabar da wasu daga cikin 'yan ƙasa ke zargin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana tasirantuwa ne da wasu daga cikin ƙasashen duniya ko wasu ƙungiyoyi ta sanya shi fara garan bawul na tasawirar tattalin arzikin ƙasar nan. Inda ya ce babu wasu mutane ko wata ƙungiya da ke yin tasiri kan wannan sauye-sauye, illa dai yana ganin ƙasar tana buƙatar a yi gyara da kuma fito da hanyoyin da za a bunƙasa tattalin arzikinta. Shugaban ya kuma jaddada cewar shi ne ya ɗauki nauyin yaƙin neman zaɓensa da kansa ba tare da wani haƙƙi na wasu mutane ko kuma hukumomi ba, a don haka shi ke da masaniya kan hanyoyin da ƙasar nan za ta dawo cikin hayyacinta bayan jikkata da ta yi ta dalilin zagonyewar tattalin arziki. Sai da kuma tuni Sufeto Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun ya buƙaci dukkanin ƙungiyoyin da ke shirin gudanar da waccan zanga-zanga a faɗin ƙasar nan da su miƙa bayanansu ga kwamishinonin 'yan sanda a jihohinsu. Da yake bayyana wannan mataki ga manema labarai a helikwatar 'yan sanda da ke Abuja, shugaban 'yan sandan ya ce an gabatar da buƙatar ne domin a tabbatar da gudanar da zanga-zanga cikin lumana ba tare da an sami hatsaniya ba. Egbetokun ya kuma bayyana cewar bayanan sirri da rundunar ta samu sun nuna cewar sojojin haya na ƙasashen waje na da hannu a zanga-zangar da ake shirin aiwatarwa a wannan ƙasa. Sai da kuma matakan da rundunar 'yan sandan ta bayyana cewar dole ne sai ƙungiyoyin matasan sun miƙa ga kwamishinonin 'yan sanda na jihohinsu sun haɗar da dole ne masu gudanar da zanga-zangar su bayyana titunan da za su mamaye yayin gudanar da wancan zanga-zanga. Mataki na biyu, su ayyana tsawon lokacin da za su ɗauka suna gudanar da wancan zanga-zanga. Mataki na uku, dole ne masu gudanar da wancan zanga-zanga su bayyana sunaye da bayanan tuntuɓar shugabannin zanga-zangar da masu shirya waccan zanga-zanga domin magance abin da kaje ya zo. Tuni dai malamai ke ci gaba da haƙurƙurtar da al'umma bayan zama da suka yi da shugaban ƙasa a jiya. Kuma shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa Sheikh Abdullahi Balalau ya ce sun bayyana wa shugaban ƙasa halin da al'umma ke ciki, kuma tuni ya yi alkawarin nan ba da daɗewa ba za a ga canji a wannan ƙasa.
Halin da aka shiga na ƙoƙarin neman a yi zanga-zanga Ko tashin hankali ko ma wani irin damuwa ko matsi da ake ciki da taɓarɓarewar tsaro, to ya kamata a ce in dai mun je ƙasar waje mun yi magana an samu sauƙi, me yasa ba za mu zo mu samu shugaban ƙasa mu yi magana da shi, mu gaya mishi halin da al'umma suke ciki ba? Mun nemi ganawa da shugaban ƙasa, ya gana tare da mu da mataimakinsa, ya gana tare da mu da mai ba shawara kan tsaro, ya gana da mu da sauran ministocinsa, kuma mun gaya mishi irin halin da al'umma suke ciki na taɓarɓarewar tsaro, al'umma suke ciki na wahalar rayuwa, al'umma suke ciki na kaiwa da kawowa. Shugaban ƙasa ya saurare mu kuma ya ce don Allah mu ja hankalin al'umma a ba su haƙuri. Rayuwa kamar lokacin da ɗa ne yake shan nono aka yaye shi, lokacin da aka yaye shi ana samun rigima tsakanin uwa da ɗa, bai iya jin daɗi domin ya saba da nono. Don haka a yi haƙuri, nan gaba kaɗan za a ga canje-canje cikin wannan shawari da muka kawo, cikin wannan ƙorafe-ƙorafe da muka kawo. Shi mai sauraro ne, shi kuma ya san Allah ne ya kawo shi wannan shugabanci, zai iya ƙoƙarin sa ya ga cewa an samu gyara, an samu zaman lafiya a Najeriya. Daga ƙarshe muna kira ga al'umma su yi haƙuri, su yi ta addu'a. Ba mu da ƙasar da tafi Najeriya. Kada mu yi abin da za mu rusa ƙasarmu da kanmu, mu yi abin da Najeriya za ta zauna lafiya kuma sannan al'umma mu su zauna lafiya. Muna addu'a Allah ka sanya albarka cikin wannan ƙasa namu, ka sanya shawarwarin da muka kawo ya zamanto mai amfani ne kuma za a yi amfani da shi don a samu zaman lafiya a Najeriya.
Kammala wannan jawabi na shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa Sheikh Abdullahi Balalau, gefe guda ƙungiyoyin matasa sun ce suna kan bakansu na zaman dirshan kan wannan hali da suke ciki. Kuma Comrade Ibrahim Umar Ibrahim, sakataren ƙungiyar Kano Youth Development Association, wato dai ƙungiyar ci gaban matasan Kano KEDA, ya ce gwamnatin tarayya da za ta duba kokensu da sai su janye wancan yunkuri.
Mutane da yawa, musamman a nan Northern Nigeria, ana kokawa akan yanayi na tsadar rayuwa da rashin tsaro, ga rashin ilimi, ga rashin kyawun asibitoci. To don haka gwamnati ga ta nuna kamar bata damu da wannan yanayi da ake ciki ba. Wannan dalili yana daga cikin abin da ya sa matasa, kamar za mu ce, suka ƙi jin kira. Duk waɗannan buƙatu da al'umma, ko in ce mu matasa, muka lissafo, idan da gwamnati za ta bi su daki-daki ta duba ta kuma cikin wannan satin, har yanzu gwamnati tana da dama saboda an ba ta cikakken time, ample time, wanda za ta yi biya dukkan waɗannan buƙatun. Har yanzu saura kwana 6 wannan lokaci yayi. Da a sa gwamnati za ta dawo da janye tallafi da ta na fetur, gwamnati muga ta ɗauki kyakkyawan mataki akan waɗanda suke kidnapping, suke kashe mutane ba gaira ba dalili. Muga gwamnati ce ta ɗauki mataki akan abin da ya shafi harkar dala, dan yana ɗaya daga cikin abin da ya ta'azzara wannan yanayi da muke ciki. An bar dala ta yi wa kanta farashi, naira kuma ta ƙwaci kanta. To da a sa gwamnati za ta ɗau kamar action mai kyau akan waɗannan abubuwan kawai da na lissafo, to wallahi da matasa da yawa za su koma gida su zauna, domin su ma dama a bisa dole za su fito saboda yanayin mutum ya kasance yana tare da iyayensa da 'yan uwansa da abokai, amma ba yadda zai taimaka musu saboda shi ma ta kansa yake. To amma da zai sami yanayi mai kyau, a ce abubuwa suna tafiya daidai, babu rayuwa mai kunci da ake ciki, to da kowa zai ajiye wannan magana zanga-zanga.
Comrade Ibrahim Umar Ibrahim kenan, sakataren ƙungiyar ci gaban matasan jihar Kano. Sai da kuma akwai masu ƙalubale kan Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar adawa ta PDP. An ji yadda a baya yake cewar ya kamata a bawa matasan nan dama domin fayyace halin da suke ciki, ba wai a danne musu haƙƙin su da ƙasa ta ba su ba. Ko da a baya an ji sakataren jam'iyyar APC na ƙasa Ajibola Bashiru ya mayar da martani ga Atiku Abubakar kan waɗancan kalamai da ya yi na cewar gwamnatin tarayya ta gaza cika alƙawarkan da ta ɗauka wa al'ummar ƙasa. Abdulrashid Shehu Uba, a matsayinsa na guda daga cikin ahalin da suke magana da yawun Alhaji Atiku Abubakar, ya ce tun da har 'yan Najeriya na ganin Wazirin Adamawan ya jagoranci gudanar da wancan zanga-zanga, ya nuna halin mushakka da suke ciki. Amma dai shekarar 2027 ita ce amsa ga wannan hali da 'yan ƙasar nan ke ciki.
Batun shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar, Waziri Adamawa, ya jagoranci zanga-zanga, lallai wannan ya kara tabbatar da cewa al'ummar Najeriya suna da kyakkyawan zato ga shi jagora Alhaji Atiku Abubakar, domin abin da nake son kara tabbatar maka, ƙwarai da gaske yana tare da waɗannan 'yan ƙasa da suke so su gudanar da 'yancin su wanda doka da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama. Kuma ya riga ya saki bayanai wanda aka ba 'yan jaridu tare da sa hannunsa, wanda ya kara tabbatar da cewa tare da kiran shugaban ƙasa lalle ya ba waɗannan Masu son wato gudanar da wannan zanga-zanga ta lumana a kariyar da ya dace bisa doka. Kuma ya ƙara jan hankalin wannan matasa ya zama cewa sun nemi abin da ko kuma sun haɗa kansu wajen neman bukatunsu ga gwamnati domin a ji su kuma a tabbatar cewa an biya musu. Da mai tabbatar maka yana tare da waɗannan matasa, kuma yana ƙara ba su duk mai yiwuwa domin ba su ƙarfin gwiwa a kan tsari na doka da kuma kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Kuma bugu da ƙari, shi mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya ƙara jan hankalin shugaban ƙasa tare da tunasar da shi yadda ya jagoranci zanga-zanga daban-daban tare da wato tabbatar da an yi wa gwamnati kiraye-kiraye domin ta yi abin da ya dace a baya, musamman shekara 2012, da lalle-lalle shi ma yadda ya jagoranci waɗannan zanga-zanga ya tuna cewa doka ya bi tare da kundin tsarin mulkin ƙasa, da aka waɗannan 'yan ƙasa su ma suna da wannan 'yanci, suna da wannan dama domin su bayyana ra'ayinsu tare da bayyana kokensu ga ita gwamnati, musamman akan matakan da ta ɗauka wanda suke gani bai musu ba.
Abdulrashid Shehu Uba, mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar akan yada labarai, na bayyana hakan ne gefe guda ahalin jam'iyyar APC ke cewar za su yi wa gwamnatin APC hukunci a zaɓen shekarar 2027, kamar yadda Ibrahim Gannama, ɗaya daga cikin matasa, ke da wannan ra'ayi.
Kira ga matasan Najeriya 'yan uwana, 2027 da yadda Allah, idan Allah ya sa muna raye, mu yanke wa jam'iyyar APC hukunci, mu dawo da su gida, domin yadda al'ummar Najeriya da talakawan Najeriya, malamai, attajirai, kowa ya dawo cikin halin kaka na kayi, ya zama wajibi a gare mu mu fito kwanmu da kwarkwatan mu, mu tabbatar wa'annan mun dawo da su gida, domin tsadar rayuwa, rashin magani a asibiti, rashin hanyoyi, rashin tsaro, abubuwa sun yi yawa a mulkin jam'iyyar APC. A ƙarancin lokacin da suka zo sun kuntata al'ummar Najeriya, sun dawo da Najeriya baya shekaru 100 da aka santa akai. Wannan dalilin yasa muke kira ga 'yan uwanmu matasa bisa wannan zanga-zangar da za su yi, su yi ta a cikin lumana, a fito a nuna wa duniya cewar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta gaza, ba za ta iya riƙe Najeriya ba.
Ibrahim Gannama kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Cikin abin da ya sha kan al'ummar ƙasar nan akwai rashin tsaro da ke ci gaba da addabar wani sashi na wannan ƙasa. Ko da a baya-bayan nan shugaban rundunar sojin saman Najeriya Air Marshal Hassan Bala Abubakar ya kai ziyara ta musamman ofishin shugaban kwamitin kula da rundunar sojin sama na majalisar wakilai Right Honorable Kabir Alhassan Rurum, inda suka tattauna game da ƙoƙarin da suke na daƙile matsalolin tsaro a ƙasar nan. Har ma muka jiyo wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure na albishir ga mutanen mazaɓarsa cewar nan ba da jimawa ba za a fara aikin samar da makarantar sakandaren kwana ta mata ta sojoji a yankin ƙaramar hukumar Rano.
Kowa ya san irin matsalolin da ake fama da su na tsaro a ƙasar nan, wadda dole abubuwa ɗin ana iya ƙoƙari tabbatar da cewa an murƙushe 'yan tawaye da kuma 'yan ta'adda da kuma mutanen da suke kashe mutane ba gaira ba dalili. Saboda haka gaskiya ana iya yadda za a ga cewa Allah ka mana ƙarshen waɗannan matsaloli, wadda duk kullum shine irin abubuwan da muke tattauna mu ba da shawara, su ma idan sun hango wani abu da ya kamata mu a matsayin mu na 'yan majalisa mu yi a yi domin ganin cewa wannan ƙasa an ci gaba da samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kwanakin baya na nemi ita hukumar sojojin sama ƙarshen jagorancin shi Air Marshal Hassan Bala Abubakar da su kawo mana babban makaranta ta sakandare ta mata a mazaɓata kuma a garin Rano, wadda Allah cikin ikonsa tattauna mu ta kai da in Allah ya da muna ganin za a zo a fara aiki ko a yau ko a gobe. Ba don koyi ba, shi ma ya gamsu cewa dole ne a dinga matso da al'amura da kuma abubuwa kusa da jama'a. To wannan shi ma ina godiya ga Allah subhanahu wataala, kuma ina sanar da al'ummomin Rano, Kibiya da Bunkure da ma na Kano ta Kudu da jihar Kano gabaki ɗaya cewa wannan gagarumin aikin Allah da za a zo a fara shi, kuma muna addu'a Allah ya sa albarka a cikin wannan aiki da za a yi. Allah ya ba mu nasara, kuma Allah ya ƙara ba mu damar ci gaba da kawo abubuwa na ci gaba a jihar Kano, musamman a mazaɓun.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, wakilin Rano, Kibiya da Bunkure a zauren majalisar wakilan wannan ƙasa. A yayin da al'ummar Rano, Kibiya da Bunkure ke ganin laya taken rufi, gefe guda kuwa ahalin yankin Ungogo da Minjibir ne a zauren majalisar tarayya ke ganin wakilin da suka tura baya taɓuka aikin a zo a gani, kamar yadda Hafizu Bakane Gayawa ɗan Gandujiya ke biya wannan saƙo.
Duk da muna da bambancin jam'iyya da ɗan majalisar mu na tarayya mai wakiltar Ungwaggo da Minjibir, Honorable Sani Adamu Wakili, a hakan bai hana mu muka yi tallarsa 2023 ba, sakamakon.
Zama da muka yi da shi na kulle yarjejeniyar za mu taimaka masa wajen mu tallata sa kafafen yada labarai, shi ma kuma in ya zama zai waiwayi yankunan mu, irin matsaloli da muke da suna ɓangaren tituna da gadoji. Yanzu ka duba irin gadar su dan kunkuru ta karye ma ba a shigarta, irin su gadar Badar, irin su titin Badar, irin su Rukuti Malam na Tsahare. Shine yanzu muka zo muke masa tuni, sakamakon muna ganin dan gabas ne shi kuma zai kishin wannan gabas din, shi yasa muka fita duk kafafen yada labarai muka ci gaba da tallarsa. Muna kira da wakili yayi wa Allah ya waiwayi wannan yankunan namu, duba da yanayi da hali da al'umma wannan yankunan suke ciki da faduwar gaba. A koda yaushe aka ga hadiri ko aka yi ruwa, hankalin mutanen wannan yankin ba ƙaramin tashi yake ba. Duk da ƙalubale wanda muka fuskanta, wanda kuma mun san zaman za mu iya fuskantar sa, amma akan yankunan mu kowane irin ƙalubale ne muka yadda mu fuskance shi, muka je muka ci gaba da wannan yaɗa sa a kafafen yaɗa labarai. Duba da yanayin yadda aka zo a ƙaramar hukuma ta ma da yawa wasu jagororin ba su ji daɗin abin da ne ba, kuma na ga irin kallo ma da suka zo suka mana. Yanzu ka ɗauka kama a jiha harkar rediyon mu, wallahi yayi da ƙungiyar mu ta rediyo ta daina mu'amala da mu, ko alawus da ake bayarwa duk wata lokacin da ta Abdullahi Umar Ganduje, shi ma yadda aka cire sunayen mu, duk dai dan wannan tallar da muka yi. Mu kuma wannan tallar mun yi ta ne ba don komai ba, domin ci gaban yankunan mu da garuruwan mu, shi yasa muka yi wannan tallar.
Hafizu Bakane Gayawa kenan daga APC Gandujiya. Ku zo mu je ga batun nan da a shirinmu da ya gabata kun ji yadda matasan yankin karamar hukumar Nasarawa, musamman tsarin Kwankwasiyya, suke zargin shugaban rikon karamar hukumar da baiwa wani kamfani da suka ce mamallakinsa ɗan Gandujiya ne damar tattara harajin wannan yanki. Batun da Kwankwasawan suka ce ba za ta sabu ba wai bindiga a ruwa. Kalaman Isa Abdullahi Jazino da ya yi a shirinmu da ya gabata ya kawo mu ga gabar martani daga ahalin siyasar yankin, kuma farawa da Abubakar Wagadugu da ke yankin mazaɓar Tudun Wada.
Na ji Isa Dazino ya shigo yana wani soke burutsu irin na siyasa. Shi kantoma da aka naɗa na ƙaramar hukumar Nasarawa, gwamna ya ɗauko shi ne bisa basirarsa. A yanzu abin da yake faruwa a ƙaramar hukumar Nasarawa, ya kafa kwamiti da za su bi diddigin me ma yake faruwa da haraji, ya ake karɓarsa. Kayi can, kayi nan, kai an rasa ma tsaye inda za ka tsaya da ƙafarka. Isa Dazino, ka je gidan Malam Ibrahim Shekarau, mun ganka a gidan Little, yanzu ka da cikin jam'iyyar NNPP kana so ka haddasa wata fitina. Wannan wani irin lamari ne haka? Ka ji da kanka mamana tukunna, shi gwano wai ba jin warin jikinsa ne?
Amma ba haushi kuke ji ba saboda ya bar jam'iyyar su ya sa kuma kuka fito kuke masa wannan?
Ba batun dan ya bar jam'iyyar mu ba ne, idan ya bar jam'iyyar mu ai wannan ra'ayinsa ne. Kantoma na ƙaramin hukumar Nasarawa ya kafa kwamiti, an baje basira, an kawo mutane suna karɓar haraji. Harajin da aka karɓa ma yanzu ba a taɓa karɓar irinsa ba a ƙaramar hukumar Nasarawa. Amma shi ina, duk wannan hasada ce da kyashi da baƙin ciki. Ka zo ƙaramar hukumar Nasarawa, ka zo Tudun Wada, me ya taɓa yi? Ba mu taɓa ganin yawan abu ba. To shi yanzu abin da muke so a gare shi da ya zo yake wannan maganar, su aka bawa wannan consultancy din, ƙoƙari suka yi ko ba ƙoƙari suka yi ba? Muna so mu ji daga gare shi ya zo ya mana bayani. To a iya sanin mu dai ma'aikatan ƙaramar hukuma su suke karɓar wannan haraji, kuma su ne suka yi wannan ƙoƙari. Yana magana akan cewar an bawa wasu, to suwa da suwa aka bawa? Muna buƙatar ya zo ya mana bayani.
Ba wai Abubakar Wagadugu kaɗai ke da wannan ra'ayi ba, ahalin jam'iyyar APC sun bayyana ta bakin Shehu Fulana Dakata.
Tan da aka zaɓe shi a matsayin kantoma ƙaramar hukumar Nasara, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Duk abubuwan alkhairai Abdullahi Garba tabbatar da su yake a ƙaramar hukumar Nasara. Ɗan lokuta kaɗan yake yin ayyukan alkhairi, ba za a haɗa kai da shi a zo a sai da rabano ɗin ƙaramar hukumar Nasarawa ba. Abubuwan da ka fito kana faɗa, menene hujjarka? Menene matsayarka akan kai ka ce kana zargin za a ba magana zargi ake ba, ka zo ka tabbatar a gidan rediyo cewa ya siyar ko zai siyar ko ga waɗanda za a siyarwa. Yanzu idan Abdullahi Garba ya ɓara, billahi lazi zai iya kaɗa ka a kotu.
Zargi yayi na cewar fa anya ba wasu 'ya'yan jam'iyyar APC wanda suka shigo kwanan nan za a sayarwa ba.
To ai mu 'yan jam'iyyar APC ne, kuma mu ba ma harkar ma local government. Ni tun da aka ce yau ko local government ɗin mu ma mu ba zuwa muke ba lokacin bai girma Ganduje yana kai baranta ne wannan, kuma babu wani kantoma da yake abin da Abdullahi Garba yake. Duba yadda magana kuɗin shiga take a ƙaramar hukumar Nasara, ba a taɓa samun riba ana samun kuɗin shiga kamar lokacin kantoma Abdullahi Garba ba. Kuma al'ummar ƙaramar hukumar Nasara da su ma'aikata su suke jin daɗi, sun ga abin da ake samu, ba habzi da dukiyar al'umma ba komai. Ina tabbatar maka da cewa haƙƙinsu yana ba su, sai dai idan kuma wata taka ce ta haɗa ka da Abdullahi Garba ko ka je gurinsa buƙatar ka bata biya ba, ka zo kana masa yarfan siyasa, to wannan ba daidai bane.
Amma za ta iya yiwuwa fa ayyuka ne ba sa gani ɗimbi kuma suke takawa ƙaramar.
To yanzu daga sanda Abdullahi Garba ya zo nan ƙaramar hukumar Nasarawa ya fara aiki, mazaɓu daban-daban Yanzu haka yana mazaɓar sama a mazaɓar Tudun Wada, yana yi masa wani katafarin aiki a wata makabarta. Abdullahi Garba aiki ya zo, aiki yake yi.
Shehu Fulana Dakata kenan daga APC yankin karamar hukumar Nasarawa. Shi ma dai matashin nan Mijibaji ya ce irin su Alhajiji na Goda da suke sukar Garba Kore Dawakin Kudu kan wasu kalamai da ya ce ya yi akan gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, ya zama wajibi su fahimci ja da baya ga rago ba tsoro ba ne a yadda ake gudanar da tafiyar siyasar jihar Kano.
Yau kun taɓo tsuliyar dodo kuma kun taɓo ruwan dafa kanku. Na ji kai Zawa'i da kake magana wai Garba Kore ya ce wai yan fa kwanan nan fa ko kwana 15 ba a yi ba. Yara su ya zargin ka cinye musu kuɗaɗe, suka din kai ba dawa ba, kai ba masara ba, kai ba shinkafa, suka dinga casakka in ba dan Garba Koren ya kama ɗauki ba. Kai ka isa kai magana, amma kai kuma Alhaji na Goda tambaya kake wai Garba Kore me ya haɗa shi da Gida da Sattima? To kai ma ga tambaya, me ya haɗa ka da mutum mai kirki, mai mutunci, mai zumunci, mai kyauta, Shamsu Kura wakilin talaka, me ya haɗa ka da shi?
Amma me kawo wannan
kuma baka ba mu amsa ba, za mu zo mu baka.
Me ya kawo wannan batu? Za a iya cewa ma turo ka akai aka ce ka kare shi Garba Kore.
A mu mutuntaka ta fi komai a wajen mu. Dole mu kare mutuncin Garba Kore Dawakin Kudu domin yana kare mutuncin mu. Kuma Garba Kore Dawakin Kudu da kake ganin sa garkamu ne wandan ƙarfe. Kuma Garba Kore Dawakin Kudu da ka ganshi ruwan Jakara ne, in baka sha shi abin ban ka tafi ƙauye sai ka tare shi ka sha. Kuma Garba Kore da ka ganshi wato a siyasa tun da ka ji mai girma tsohon gwamna ya ce kore koren alheri ne, to ka kiyayi kanka. Kuma ina gaya maka Alhaji na Goda, da kai da yaron nan Zawa yaron mu, wallahi tallahi in ba ku san kun taro match ba, to yanzu an take wasan kuma za a buga ƙwallon.
Mijibaji kenan daga imanin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. A ranar Asabar ɗinnan ce dai ake sa ran jam'iyyar PDP za ta shiga zaɓen shugabannin jam'iyyar a matakin mazaɓu, a wani mataki kenan da jam'iyyar ke ɗauka za a ci gaba da damawa da ita. Sai dai kuma wasu bayanai na nuna cewar jam'iyyar ta ɗage gudanar da wancan zaɓe har sai ba wata gani. Kuma an samu rarrabuwar kai tsakanin ɓangaren da suka yi imani da Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau da kuma ɓangaren da suke bin siyasar gidan ambasada Aminu Bashir Wali, wanda ta kai jallin guda cikin waɗanda murya suke amo a tafiyar siyasar PDP Kano, wato dai Aminu Gurgu Mai Fulo, ya ce su fa a yanzu sun fita daga cikin tsarin mulkin mallaka.
Alhaji, shiru shiru ba tsoro ba ne, musamman mutanen nan guda biyu, Ibrahim Little da Aminu Wali. Ibrahim Little, kai ne ka ce duk akwati a jihar Kano a zaɓen da aka yi 2023 kana da mutum 35 biyar. Da aka zo zaɓen mun ga mutum bibi ma irin naka. Zaɓen da aka yi an samu ƙuri'a 140,000, duk kuma sanadin Malam Ibrahim Shekarau. Duk wani ɗan PDP ya zaɓi Alhaji Atiku Abubakar sanadin Malam Ibrahim Shekarau. Kai ne kuma ka ɗauko wannan tsohuwar hasada, kana ganin cewar kamar Malam Ibrahim Shekarau ne ya hana ka ka zama gwamna a jihar Kano. Alhaji, Ubangijin Musa da Hannu ya ga zuciyarka akwai wata nafaka, ya shafe ka, ya kawo Dr. Malam Ibrahim Shekarau, aka yi gwamnati, aka taimaki al'umma.
Amma da shekaran yana nan, me isa shi wato Atiku bai ci zaɓe a shaban shekarar 2023?
Allah ne bai so ya bashi ba, amma abin da za mu yi mun riga mun yi. Aminu Walin nan a jihar Kano duk wani abu kake wani kumbiya kumbiya a gaban malam kuna nuna cewar ai naku ne ko kuma mutuntuni muke ta so ka ja girman ka da mu ne maka biyayya, malam ne maka biyayya, amma ba ka gani ka kudunduno ɗin ka so kuke a yi jam'iyya, shugabanci naka, ɗan takara naka, kamar yadda Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ya faɗa, yanzu an daina mulkin mallaka, so ake a yi jam'iyya opening, ba kudindini ba wani abu. Watakila ma jin wannan gungun su Masa'udu El Doguwa suka yi farin ciki da abin da malam yake so, suka dawo jam'iyyar PDP.
Masu ambasada ba su ne masu jam'iyyar PDP ba.
Mutanen da ba su da kowa, ba su da komai. Akwai mutane a gidansa wanda cewar an mai da su mulkin mallaka suka bar gidan. Bi misali, Yusuf Zara dan gidansa ne, Musa dan Bindin dan gidansa ne, Allah ya ji kan Wali Kaba Kaba dan gidansa ne, Allah ya ji kan Nura dan Jani dan gidansa ne, Manu Urce Mai Goro dan gidansa ne, Bashir Shehu Mai Taimako dan gidansa ne. Amma saboda an mai da su bayi, Alhaji, suka fita daga gidan suka tafi Harkokin suka haɗe a gidan Malam Ibrahim Shekarau. Kai hatta ɗan sharuɗin nan shugaban jam'iyya, ai rabi na Aminu Ali ne, rabi na Abdullahi Umar Ganduje ne, amma ganin adalcin malam yasa yau ɗan sharu ya to suka yi hudda da Malam Ibrahim. Kuma daga ƙarshe dole ne Bello Hayatu Gwarzo ka jinjina masa a jam'iyyar nan ta PDP, saboda bibiyar da yake duk wanda aka saba mutane ya dawo ai tafiya da shi, kuma ya yadda da tsari na Malam Ibrahim Shekarau.
Aminu Gurgu mai fulo kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP Kano, wanda da kalamansa muka zo ga ƙarshen shirin a wannan rana. A madadin abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da kuma Aminu Hayatu Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sa mi hutun ƙarshen mako lafiya.